Ilimi aka wannan laisa min ahlik. Allah ya wayar mai da kai, dan a nan duniya mun sa ya fito ta tsatsan jininka da maniyyanka, cikin mahaifiyar shi, cikin matanka aka haife shi, to ba shine ahalinka ba, domin innahu amalun ghairu salih. Annabawa ashaddun nasu bala'an, sun ga jarabawa ne mai yawa mala. Wannan ɗan shi ga yadda suka ƙare, ya haƙura, suka bai waɗannan su ne nashi, ya ci gaba da tafiya da su. Wani uban shi, domin Annabi Allah Ibrahim, uban shi, shi ma ɗin ɗan adam ne, yana da shu'uri na uba. Duk da ya mutu kafirin, ya kasa daurewa ya roƙa mai gafara. Allah sai da ya mai faɗa. To jarabawa ne Allah yake sa annabawa, shi yasa dole kowa ya san shi ma da nashi jarabawa kuma ya haƙuri. Haka suka yi haƙuri suka tafi. A yau kamar suna rayuwa da mu, amma ba su, amma suke riƙe da ilimin duniya har yau, sakamakon haƙurin da suka yi. Don haka kuma ku yi haƙuri, ku koyi da su, ku zama da komai ma ba komai ba. Saboda wannan dama zai faru, to in ya faru sai mene? Sai ya canza aƙida, sai ya ce a'a, kai kana da wurin tafiya babba wanda ka sa rai, da haka a hanya ba za su taɗiye ma kafa ka fasa ba, ba za su nuna ma alewa ka fasa ba, ka zauna wurin alewa ba, ba kana da wurin zuwa kuma kai imani da wannan wurin. In ma baka je ba, wurin zai zo ya riske ka, kuma sai ka tafi a matsayin kamamme cikin sarƙa a garkafe. Amma in ka tafi da kanka, za ka tafi da karamci, a buɗe ma ƙofa, a karrama ka, a baka wurin zama. Domin inna rabbaka labil mirsad, Ubangijinka nan a madakata yana jiran ka, kana zuwa cap ɗaya cafke ka. To amma ka kai kanka, bi ma'ana ka miƙa kai ga Allah da manzo sassan, ka yi bauta yadda ake so, ka yi haƙuri kan duk cutar wanda yake gefe-gefe, shikenan ka kai kanka. Ai ta maka surutu, kai ta jin maganganu marasa daɗi, amma dai ka zaɓi Allah akan komai, to ka kai kanka kenan. Amma ka kasa kai kanka, da ƙarfi aka kai ka, mutuwa ce ta zo ba yadda ka iya da ita, ko duniya ta taru kanka sai ka tafi. Allah ya turo manzon mutuwa, da ƙarfi aka kai mutum. To kaga damuwa na har abada, domin da ya kasance fi ahlihi masurura, a duniya masururan, yana yadda ya so. To amma yanzu kuma abin ya juye, abin ya juye. Don haka mu ƙoƙari mu kai kanmu kafin a kai mu da ƙarfi. Sai mu ji mun huta. Kuma mu addinin mu alhamdulillah akwai daɗi a cikin zuci da wani matsayi na imani, in ka kai babu damuwa. Mutane sai ta ganin kana cikin wahala, amma kai kuma cikin daɗi, babu wani abu da ya dame ka, cikin daɗi da kwanciyar hankali za ka ji ka. Sai ka roƙi Allah ya kai ka wannan matsayi. Mun tsawaita bayani har mun fita daga nan, amma wurin tsayawa ne nake ganin za mu iya tsayawa. Bari mu kai, bari mu dire mu gani kawai sai mu tsaya na insha Allah. Izalatu shirko min al-ardi wa ikhlasul ibadati lillah, da ikhlasin bauta ga Allah subhanahu wataala. Fa hadha huwa tafsiru sahih, wannan shine fasara mai kyau. Na'am. Amma tafsiruha bil hakimiyya, a fasara la ilaha illallah da hakimiyya, fa tafsirun qasir, wannan tafsiri ne guntun tafsiri, gutsararren tafsiri wanda yake qasir, bai cika ma'anan da ake so ba. Na'am. La yu'ti ma'ana la ilaha illallah, bai babu ma'anan la ilaha illallah ba sam, a ce hakimiyya wani yanki ne kai ka ɗauka. Wa amma tafsiruha bi an la khaliqa illallah, fassara kalmar la ilaha illallah da cewa babu wani mai halitta sai Allah.
Hadha tafsirun batil laysa qasir, wannan bai ma kai qasir ba, wannan batil ne, lalatacce ne faqat. Ba wai qasirun faqat ba, ma wai gutsararren tarifi ba, a wannan ɓataccen tarifi ne. Li'anna la ilaha illallah, domin kalmar la ilaha illallah lam ya'ti litaqrir annahu la khaliqa illallah, bata zo ba tana tabbatar da cewa babu wani mai halitta sai Allah, ba abin da saƙon kalmar ta zo ta faɗa ba kenan. Li'anna hadha yaqirru bihi al-mushrikuna, mushrikai ma masu bautan gumaka sun tabbatar da haka. Falau kana ma'anaha la khaliqa illallah, da ma'anar la ilaha illallah ma'anar shine babu wani abu da ake bauta ma, ba wani abu da yake halitta sai Allah kadai, shi yake yin komai. Lasara al-mushrikuna muwahhidin, da su abin nan mushrikun sun zamo muwahhidin, da sun zamo su ne muwahhidai. Qala Allah ta'ala: wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Allah ya ce da zaka tambaye su wa ya halice su, sai su ce maka Allah ne ya yi su. Suratul Zukhruf aya ta 78. Ma'ana hadha anna Aba Jahal muwahhid wa Aba Lahab. Ma'anan wannan da Abu Jahal da Abu Lahab duk masu tauhidi ne kenan, dan sun san Allah ya yi su. Wa tafsiruha bi an la ma'buda illa Allah. A fassara kuma wannan kalman da babu wani abin bauta, ba a ƙara haƙƙin ba ana. La ma'buda illa Allah, ba wani abin bauta sai Allah, wannan tafsirun batil, shi ma batil ne, ba ƙasir ba, batil. La hakimiyya illallah, wannan la hakima illallah shine yake zamowa ƙasir, bai cika ba, amma wannan batil ne mai mummunan ma'ana. Tafsirun batil aidan li'annahu yalzamu alaihi wahdatul wujud, domin ai wannan ne yake ba mu saƙon wahdatul wujud. Wahdatul wujud shine na gaya muku ɗazu, ai masu bautan ma pasto, masu bautan cross, masu bautan wani, Allah ne ya shiga cikin cross ɗin, Allah ne ya shiga cikin annabin Allah Isa ɗin ake bauta mishi a cikin shi, Allah ne ya shiga cikin gunkin da kuke bauta ma gunkin, don haka a haƙiƙa kuna bauta ma na cikin gunkin ne, shine Allah, amma kuma a ido kuna bauta ma gunkin ne. Su sai suka ce baka ma isa ka bauta ma wani wanda ba Allah ba a duniya, kowa kaga yana bauta Allah yake bauta ma, saboda Allah ya shiga cikin komai. Kun ga wannan yana da mummunan ma'ana.
Suna kafa dalili da ayar "Inni ana Allahu la ilaha illa ana."
Haka suke cewa la ilaha illa ana, la ilaha, ba wani abun bautawa sai ni. Ni wane? Allah yana maganan kanshi ko? To ya turo annabi ko bai turo annabi ba? Ya turo. Annabi ya faɗi saƙon Allah da ya turo shi ko bai faɗi ba? Ya faɗa. To ta nan za mu gane ma'anan wannan. Ni na zauna da yake lokacin da nake ɗan matashi kaman ku zan ce irin shekara 22 dai haka, na yi irin wannan kutsa-kutsa. Na je wurin wani sufi ya bani tabbacin wannan, kuma ya bani, kuma ya kawo wannan aya. Shi abin da yake cewa wai ana na nufin wanda kenan a wurin, don haka yana cikin komai. Wannan ma da yake cewa menene annabi Allah Yunus me ya ce? Tasbihin da yayi a cikin kafin nan menene yake cewa? A menene ya ce? Ku ƙara faɗin wannan da kuka faɗa in ji? Ban ji ba. Shine la ilaha illa anta. Yace antan nan yana nufin kai da nake gani yanzu, kai kifi. Kun ji yadda ya fassara aya. Wai anta, shi da yake wurin, shi ake nufi. Wai abin da ya kai shi wannan hali ya fita ne sanin ma'arifa, yana shiga ɗemuwa ne na sanin waye Allah. Bai gane waye Allah ba, annabin Allah guda bai gane waye Allah ba. Shi ne ya fita neman sanin waye Allah, Shine Allah ya mai wannan abin dan ya nuna mishi shi ai gashi nan a kusa da shi. To sai ya gano ashe shi ne ma da kanshi. Kifin ne, duhun cikin kifin ne, duhun daren ne, duhun ruwan ne, duka wannan suka haɗu suka ba da Allah ɗaya. Wai da ya gano ya ci jarabawa, shi yasa kifi ya zo ya aman shi a bakin tafki. Tafsirun batil. To kun ga wannan da ake cewa batil, su sai suka ce an zage su. Wai zagi ne kenan, an zagi masu tafsirin, wallahu almusta'an. To wahdatul wujud dai baya daga cikin abin da musulmi ma zai yarda da shi. Fa hunaka ma'budat kathira, akwai abubuwan bauta masu yawa, min al-asnami wal qubur, na gumaka da kaburbura. Fa hal ibadatuha ibada lillah? Shin bauta ma waɗannan su ma bautan Allah ne? Ya zai yi haka? Da ƙarshe ce wal wajibu an yuqal, abin da yake wajibi shine a ce la ma'buda bi haqqin illa Allah, babu wani bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Kama qala Allah ta'ala, zalika bi anna Allah huwa al-haq, kamar da Allah madaukakin sarki ya ce domin Allah shine wanda yake al-haqq, wa annama yad'una min dunihi al-batil, kuma wanda suke kira da ba shi ba to su waɗannan su ne al-batil, ɓatattu, su ne ɓatattu. Sai mu tsaya nan insha Allah. To sai mu tashi na 40 insha Allah. Hal da'awatu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab da'awatun islamiyya hizbiyya? Sai mu ji wannan insha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akarmakallah, menene bambanci tsakanin mushrikai da kafirai?
Wannan an siffanta aikin ne, wato mushrikai in aka faɗe su a nan ana nufin waɗanda suke da gumaka da suke zuwa suna bauta ma, suke tsaface-tsaface da irin waɗannan abubuwa. To wannan su ne mushrikai. Su kuma kafirai ya haɗa da dukkan wanda bai yarda da Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, cikin ahlul kitabi kamar Yahudu da Nasara, ko cikin mushrikai ɗin kansu sun shiga, ko cikin kai dukkan wanda yake bai yarda da Muhammad sallallahu alaihi ba an sa shi ciki. In aka faɗe su a haka nan mushrikai an faɗe su da ayyukan da suke yi na ma Allah kishiya, wato ana nufin masu bautan gumaka. A duk sanda ka ji ana faɗin mushrikan Makka ana nufin waɗannan masu bautan gumaka. Su kuma waɗancan Ahlul kitabi ko a ce musu kuffar, duka wannan ana nufin wanda ba su yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba sun shiga ciki. Amma dukkaninsu kafirai ne, da mushrikan da kafiran duka, da ahlul kitabin dukkan kafirai ne. Sai dai akwai babbanci a hukunce. Nan kana iya auren su, matansu, su Ahlul kitabi kafirai ne ma zaka iya auren 'ya'yansu, mushrikai baka iya auren 'ya'yansu. Nan kana iya, akwai yankansu da zaka ci, zaka iya cin yankansu su Ahlul kitabi. Shi yasa aka ce menene aya take cewa wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum, abincinsu halal ne gare ku. Abincin nan na nufin yankansu. Haka nan tafsiri in ka karanta zaka ji. Amma su ko ta'amul mushrikin ba ce hillul lakum ba, ana nufin yankan mushrikai, shi ba naku ba ne, ba za ku ci ba. Amma idan aka ce ga doya, wata ba ma gujiya ta dafa doya, wata kirista ma ta dafa doya, akwai babbanci wurin ci? Ba babbanci. Ta dafa doya, duka doya aka dafa, ba babbanci. Don haka kaga a ta'am a nan wurin ba ana nufin abincin yau da kullum ba, ana nufin yanka. Haka za a gani wurin tafsiri sun faɗa. Amma yankan mushrikai ba mu ci, aurensu ba mu aura, ‘ya'yansu ba mu aura. Amma kuma su Ahlul kitabi, Yahudu da Kirista, ana iya cin yankansu kuma ana iya auren ‘ya'yansu. Don haka hukunci sun babbanta. Babbanci na gaba, idan wannan ya musulunta za a ba shi ladan tafiya cocin shi na baya.
Su ko waɗancan ba za a ba su ladan zuwa wurin gunkinsu ba na baya.